Wanda ya yi kisan kai baya kafirta dan ya yi kisan kai. An gane ko? Domin idan ka kashe musulmi, matuƙar ba halatta kisan kai ba, a'a, tsautsayi ne ya faru ka kashe shi, to har yanzu kai sunanka musulmi, tare da kuma sunanka musulmi, amma za a yi maka hukunci. To kasantuwarka kana musulmi shi yasa aka ce dan uwanka, domin almuslimu akul muslim. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mu'minuna ikhwa. To sannan malamai suka ce hikimar da yasa Allah gashi faɗa musulmi suke i junansu har wani ya kashe wani, amma aka ce dan uwa, domin me? Domin a tuna maka da ƴan uwantaka, ka sani wanda fa ka kashe dan uwanka ne. Duk da wasu malamai suka ce tayu ba ƴan uwantaka ba ce ta addini, ƴan uwantaka ce ta mutuntaka, domin mutum da mutum ai ƴan uwan juna ne ta fuskar halitta, ko da a ce ba ta fuskar addini ba, ko da a ce shi wancan kubutacce ne bai kashe kowa ba, kai kuma ka zo ka kashe shi, to kaga shi kubutacce ne, kai kuma ba kubutacce ba ne ba. To amma dai magana mafi inganci ƴan uwantaka ce ta addini. Me yasa aka ambace shi da cewa dan uwansa? Na farko dan a nuna hukuncin baya sanya mutum ya zama kafiri, har yanzu yana nan a musulmi. An gane ko? Sannan na biyu, wajen kuma biyan diyar, to ka tuna da ƴan uwantaka, ka yi mu'amala irin ta ɗan uwa da ɗan uwa. Domin wani zai iya yiwa wajen biyan diyar yayi ta tsitsinka kuɗin ta yadda su waɗanda za su ci diyar ya zama ba su amfana ba. Kamar yadda zaka ga wasu sukan yi haka ko da a wajen bashi ne. Yana bin ka ₦1,000, kana bin sa ₦1,000, amma saboda mugunta ya rinka biyan ka da ₦20 20 ko da ₦50 50, saboda baya so ka amfana. Ana samun wannan a cikin mawadata, kuma zaka ga tsantsagwaron mugunta ce, ba wai talauci ba ne ba. Yana da kuɗin da zai biya ka a dunkule, amma mugunta ce, baya so ka amfana. Da haka kana bin sa 100,000, yau sai ya baka 5,000, gobe ya baka 7,500, jibi ya baka 4,500. To ba za a yi aune ba, ka gama cinye kuɗin, baka tsina na komai da su ba. To wannan mugunta ce. To kwa ɗan uwa nagari ba zai wa ɗan uwansa mugunta ba. Da haka abin da ake nufi shine, idan aka ce an yafe maka a madadin a kashe ka, ka biya diya, to kai kuma ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka ba da diyan nan a dunkule, ko ka rinka ba da ita da tsoka yadda masu ita za su amfana. Diyan nan dai raƙumi 100 ce, kaga kamata ya a ce ka kawo raƙumi 50 ka bayar, ka sake kawo 30 ka bayar, cikon kuma ka cika da 20, ko in kana da su ma gaba ɗaya ka dunkule ka bayar. Ina fata an gane. To shine ma'anar faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu daga dan uwansa. To shi sai Ubangiji ya ce fattiba'un bil ma'ruf, su waɗanda za su karɓi diyar to su karɓa bisa ga kyautatawa, su kuma kada su matsa maka, kada su ƙure ka, kada su kai ka bango. Misali, mutum zai biya diya, ɗan albashi ne, albashinsa 10,000, kuma a ce duk wata in yi aikin 10,000 za a karɓe duka. To in an yi haka ba a kyautata masa ba. Domin da me kuma zai bi kuɗin motan da zai rinka zuwa wajen aikin, da me kuma zai rinka cin abinci? To sai dai a san yadda za a yi wajen karɓa, a karɓi gwargwadon abin da su magada ba a takure su ba, shi ma ba a takure shi ba. Shine fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, su su bi da kyautatawa, shi ma ya bayar da kyautatawa. Shi yayi yadda ba zai cutar da su ba, su ma su yadda ba za su cutar da shi ba.